Bayan kama Dr. Gumi da hana shi aikin hajji a ƙasar Saudiya, wani rahoto ya sake bayyana a shafin mutanen Shi'a da suka bayyana wani labari wanda yake ɗauke da kama wani malamin Shi'a a ƙasar Saudiya yayin da ya je gabatar da aikin hajji. Shi ma dai biyo bayan da ya kama Dr. Gumi ne da hana shi yin aikin hajji, wanda ya tilasta masa dawowa gida Najeriya. Shi ma dai wannan malami yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka shahara a ƙasar Iran, wanda yake gabatar da harkoki na addini a wani gidan TV wanda yake harkokin karatun Kur'ani da sauransu. A cikin al'amuran da ake bayyana dalilin da ya sa Saudiya ta wato ainihin kama shi, ya bayyana cewa a wasu bidiyoyi nasa an sha ganin sa yana sukar ƙasar Saudiya, ko kuma yana wato ainihin maganganu wanda yake na rashin ɗa'a ga ƙasar Saudiya. Duk wanda dai yanzu da yake so ya dinga zuwa ƙasar Saudiya sai ya iya bakinsa, domin Saudiya ba irin da ba ne. Wato kallon da ake wa Saudiya a da ba ita bace yanzu, domin harkokin siyasa sun yi tasiri cikin al'amuran masarautun Saudiya, wanda na cikin gida ba su sha bamban bare na waje. Saudiya ta ɗauki matakan yakan duk wanda yake ƙoƙarin adawa da ita cikin gida da waje, ta fuskan ƙoƙarin hana su shiga ƙasan ko da ma aikin ibada za su yi. Sai dai mutane da dama suna ganin rashin dacewan haka, kasantuwar bautawa Allah ake a wannan guri. Bai kamata a ce harkokin siyasa sun shiga addini ba, ko dan mutum ya soki masarautar Saudiya ya zama dalili ne na hana shi ganawa da ubangijinsa. Wani al'amari dai baya mutane daɗi, ba sama yadda ake ganin Saudiya ta kauce hanya a wasu manufofin nata, wanda ta ɗora a ƙasar a turbar da mutane da dama suke Allah wadai da ita, ta fuskan mu'amala da wa'inda suke Yahudawa ne da Nasara, musamman ma a kwanakan nan da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya kai masu ziyara, a inda aka ga ƙarara suna nuna goyon baya da miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan ya sa mutane ma suka ƙara zafafa suka kan ƙasar Saudiya bisa ƙarƙashin jagorancin Muhammad bin Salman. Mutane da dama suna ganin jagorancin addinin Musulunci da ƙasar Saudiya a hannun Muhammad bin Salman tozarci ne wa addinin Musulunci a duniya, bisa yadda al'amuran suke tafiya a lalace. Da dama musulman duniya suna Allah wadai da irin mu'amala da Saudiya ke yi da ƙasashen Turawa, duk da kasantuwar wasu na ba su uzuri ala tilas ne yasa suke irin wa'innan mu'amalolin domin kuɓutar da kansu da wasu al'ummomi dangane da takunkumi ko kuma makircin ƙasar Amurka yasa suke irin wannan mu'amalar. Wasu kuma suna ganin cewa tsabagen lalacewa ne ke sa su irin wannan mu'amala, domin duk wata dama Allah ya ba su da fikira domin ganin sun kuɓutar da kansu daga irin makircin da Yahudu ke da shi.
Rarrabuwa da aka yi yanzu ana ƙoƙarin haɗuwa, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, albishiri, alhamdulillah. Saudi Arabia, Rabitatul Alam Islami ta tara malaman duniya, ta zo a ce a zauna a haɗa kan musulmi ba tare da kula da aƙidar shi da ɗariƙar shi da wasu ba. Musulmai ku zo ku haɗa kai. Yanzu wannan watan aka yi wannan mitin ɗin Arabiya Islami, kuma sun kira 'yan Shi'a da malaman Shi'a ma sun je wurin. Sai na ce kai, masu zagi na yau sun ji kunya. Masu zagi na sun ji kunya. Kun ji su tsit ko? Saudi Arabia a zo a haɗu a taru. Shi ma na Saudi Arabia har ya wuce gona iri, domin shugaban Saudi Arabia, shugaban Rabiɗan, har zuwa Hindu suke yi, har zuwa wayannan Modi na India mai kashe musulmi, da China masu kashe musulmi, masu har zuwa wurin suke ce ku zo a haɗa kai, haɗa kai, haɗa kai. Nahnu aula mu haɗa kanmu. Tunda yanzu Saudi Arabia ta ce a haɗa kai, masu bauta wa Saudi Arabia za su yi tsit, amma ni na ce a haɗa kai ne don Allah Rabbul Alamin ya ce wa atasimu bi hablillahi, don Allah ya ce ne, ba wai don wani Saudi Arabia ko don wani Iran. Kuma na ji kunya ma a ce Iran ma za ta kira, a ce me yasa za ta riga mu kira? Kamar muna sunna, kada mu jira ko wanda suke bid'a ko wasu abu su jira, mu jira wai sai sun kira a haɗu. Mu ya kamata mu me? Mu ya kamata mu kira. Saboda haka an ce a kira, kaka ce a'a, kaka ce a'a. Addini ya ce ai, sunna ta ce ai, ijma'in malamai ya ce ai. Yanzu maganan haɗa kai ne, domin mun ga uwar bari, sun ga abin da ya faru a Gaza. Abin da ya faru a Gaza, an naɗe hannayen musulmai duka, bayi ne ashe dukan mu ba mu sani ba.
Bayi ne na yanci, bamu da yanci, bamu da iko magana. Bayi ne na iktisad, bamu da kuɗi, domin ka san bawa kuɗin shi kuɗin waye? Kuɗin wa? Ashe man nan da kake gani Saudi Arabia, Iraq da wani, Iran ne kaɗai a yi mata adalci. Iran ce kaɗai a cikin waɗannan ƙasashe wanda yake ita ba baiwar Turawa ba ce, domin me? Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalibihim sayaghlibun. Dama suna yaƙi da Roma tuntuni, so ba sa sunkuya wa wani. Ba wai dan musulunci su bane fa, ba dan aqidar su bane. Kada wani ya ce kuma gashi ya fara mai ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum fil jahiliyya khairukum fil Islam. Daman ko da suka zo musulunci da ƙarfi, suna da hadara, suna da sarakuna. Yanzu ba muke maganan Cyrus biyu ba, ya taimaka wa Yahudawa, ya ce ku je a gina ma Baitul Maqdis. Suna da hadara, saboda haka suna da wayon yadda ba za su duka Turawa su tattaka su ba. Amma mun fa ba mu da yanci, ba magana, ba mu iya magana. Ana kashe 'yan uwanmu, mata na kuka, yara na kuka, yaro ɗan ƙarami an kashe mai uwaye, kowa ya zauna yana ya Rab, ya Rab, yana yastaghis billah. Amma ga mu can muna kallo, ba abin da muke yi. Dukiyar nan da kuke ji, dukiya, dukiya, dukiyar nan da ke ji, duwal Khalij da gas ɗinsu duka na Turawa ne, kayan Turawa ne, su abiduhum, kayan su ne. Shi yasa duk yadda kake neman fund kai wani aiki na ƙwarai, malam ya ji ya tsaya ya ce ba makarantu ba kaza, ku taimaka ayi abu. Ina in akwai wani wanda ya taba taimakawa aka yi wani mashru'i ma mai ɗan abu, shine Gaddafi. Da aka je na inkarin sunna, aka aika su malam wurin shi, suka mai wa'azi, ya ce ya bari, sai turo Land Cruiser guda shida masu kyau, ya ce gashi a je a dinga wa'azi a daji. Guda shida. Gaddafi. Bayan haka wai turo wani abu, duk kuɗi na ke zuwa Turai. Sai kuma ya taɗawaluna fil bunyan, ba su da wani hammi sai mun fi ku gida, mun fi ku tsawon gida, mun fi ku tsawon gida, hufatun uratun urat ru'al ghanam. Sai dai wannan yana da Burj Khalifa, wannan yana da Burj Jidda, wannan na da kaza, wannan na da Line, wannan na da Neom, gine-gine kawai, kuɗi, kuɗin da zai iya taimakawa ya musulunta duniya, sai gine-ginen banza. To zuwan Isra'il, ina son gaya muku, wallahi alheri ne ga musulmi, domin an yi nisa da Allah, sai Isra'il ne suka tuno muna muna da Allah, su suka tuno muna muna da manzo, su suka tuno muna muna da littafi, su suka tuno muna da addini, shine aka samu sahwa. To yanzu bayan yaƙin Gazzan nan za ku ga wata sahwa da za ta zo. Sahwa shine na farko, kowane musulmi ya gane mu muna da rauni, dole mu haɗa kanmu. Saboda haka wannan 'yan riƙa, me kuke ca, 'yan ra'ayin riƙau ɗin nan yanzu za a basu don komai a kuɗin masu ra'ayin riƙau. To yanzu kowa ya gane a haɗe, a haɗe shi ne Allah ce a yi, shi ne ƙarfinmu, domin mun gaba mu da ƙarfin, ƙarfinmu a haɗuwanmu ne. Ya waqi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku jaya, ƙarfinku zai tafi, ku haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'a. To gashi nan an gane, Saudi Arabia ta gane haɗuwan nan shine magani, Iran ta gane haɗuwan nan shine magani. To yanzu wurin haɗuwan ne sai hikima, domin 'yan ra'ayin ƙau suna nan suna jira, da sun ga an fara kusan haɗuwa sai su fara fitar da abubuwan da lokaci ya shafe su. Sai a fara maka magana, in 'yan Shi'a ne su fara magana, a wayancin su suka kashe Aliyu bin Abi Talib da Asibt Ahlul Bait. Ba mu muka kashe su ba, wanda suka yi sun tafi. La tilka ummatun laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu. To kun gani, sun kare, ba mu muka yi ba. Su kuma suna zagin sahabbai, suna rubuta, suna to ku bari, ku bari.
Kuma zagin sahabbai. To kuma na je Iran ɗin na gani, ni na je Iran na gani bambancin ma na Iran da wanda aka yi a Riyadh. Na Iran, shugaban ƙasan Iran wanda hannun makamai na hannun shi shine ya halarci na malaman. Ba wai malami ba ne, a'a, shugaban ƙasan ya halatta, kuma ya ce wa'annan mutane da suke taimaka mutanen Gaza, ko da yake Gaza 'yan sunna ne, Gaza 'yan sunna ne, su Ahmad Yasin da suka kafa ta duk 'yan sunna ne, ba wani abu shi an ci tare da su, amma za mu taimaka musu, za su taimaka musu. Kuma Gaza ɗin 'yan Hamas ɗin sun fito alanan sun faɗa, muna gode wa ƙasan Iran da ta taimaka muna da wayannan makamai. To muna so gobe insha Allah mu je 'yan Hamas ko mutanen Falastin, kai musulmi su ce ya Allah mun gode, tun daga Najeriya har Egypt har Saudi Arabia har Pakistan, mun gode da taimakon da kuka ba mu, mu go mu murƙushe wayannan masu ɓarnacin ƙasa. Shine muke jira, shi muke jira, shi muke fata. To kamar yadda muke kiran haɗin kai a can bai da ma'ana, kuma mu ba mu haɗa kanmu a nan ba. Haɗin kai ba wasa ba ne, umarnin Allah ne. Kan mu jira wai to don Saudi Arabia ta yi da Iran ta yi wai mu yi. A'a, ba mu bautawa Iran ko Saudi Arabia, wa muke bautawa? To Allah ya ce haɗu. So kai mai saurare ka ce wannan umarnin da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, in an tashi ran tashin kiyama Allah ya ce me kai na haɗa al'umma Muhammad, me za ka ce? Me za ka ce? Me muka yi? Saboda ka in kana yin wani abu da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba kai ba ko ba ku ba tana kyama, in al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kyaman shi, don Allah ka ajiye shi a gefe, ka zo ka haɗu da al'umma. Kowa ya ajiye abin da yake a gefe ya zo ya haɗu da me? Al'umma. In ba a yi haka ba kuma to ana nan da matsala. Amma in an yi haka ba abin da zai shafe ku, kuma ba ku san wani abu ba. Inna dina yusrun walan yushada dina ahadun illa galabahu. Addini nan fa sauƙi gare shi, sauƙi. Amma in ka ce za ka bi ko ɗariƙa ne ko wani aƙida ne ko wani abu, wahala gare shi, za ka ƙara kanka wani lazimin da ba a sa ka ba. Abu da yake mustahabi ka mai da shi wajibi, ka ƙara wa kanka me? To shi mutum ma abinda Allah ya ce ayi, Allah ya ce kalla lamma yaqdi ma amara. Lokacin da za a sa mutum cikin kabari, kalla lamma yaqdi ma amara, bai yi abinda aka ce ba duka. Shi yasa
Wa afun nasa an wasakin nufusi, kuma mutum ya zama mafi kamewan mutane daga dattin rai. Ya zama to ka tsarkake zuciyanka daga datti. Dattin kala-kala ne. Akwai dattin rai. Dattin rai daga ciki akwai hassada, daga ciki akwai kyashi, daga ciki akwai iyayya. Abubuwa da yawa na datti wanda mutum ke wanda da sa'is ne da ke cikin rai, wato kamar su irin su hikidu, abubuwan da mutum zai ɓoye a rai mara kyau. To wannan suna daga cikin mafi munin abin da yake da kyau mutum ya tsarkake zuciyar. Ma'ana ya zama zuciyarka farasol take da kowa, kaka riƙe kowa a rai, kaka sa kowa a cikin ranka. Wata karkajin cewa kana so ka yi rayuwar yanci. An fahimci abin da kyau? Kana so ka ji cewa wato baka da matsala da duk wani mutum a duniya. Kana jin cewa zuciyarka farasol take, ba ruwanka. An fahimci abin da kyau? Baka jin cewa kaza da kaza. Da akwai wani sai ga ya shekara shekara da shekara da shekaru abu yana damun sa rai. Wata irin azaba ce. Bai ta azabtar da kanka abin da wataƙila ma wani abu ne da ya riga ya wuce. To su kuma malaman adabi suna cewa duk abin da ya wuce to daga cikin salama kar ka tuna shi. A to me yasa kake ji ana cewa idan ayi rasuwa, idan ya wuce kwana 3 ba ma a so ka je ka wa mutum gaisuwar rasuwa, ba a so ka tafi, ba a cika so ma ka je ba. Misali idan an yi rasuwa ya dan jima, kai kuma ka je ka ce wai ka je gaisuwa, ba a cika so ba. Saboda kana zuwa ka tuna mishi da wa, to ko sai ka jaddada mishi. Domin kana zuwa ka fara yin wasu maganganun kawai, Allah sarki wa shikenan, da ya dan manta, to yanzu kuma ka tuna, shikenan sai kuma sai fara zubar da hawaye yana shesheka, kuma ciwo ya zawo sabo, ko ba haka ba?
Ya tuna da ba. To abubuwan da suka wuce, duk mai hikima za ga bai tuna su. Kawai yanzu ana duba menene mustaqbal ko mustaqbal, wato shine abin da ya shafi mustaqbal ɗinka, abin da ya wuce. Wal in daidai ne shikenan, in kuskure ne to sai ka duba yanzu barka fara gyara ko, domin yana daga cikin abubuwan da ya kamata magani. To sai ke cewa me? Wa an yaqdi haqqal ilma bitarafu'i an hadhihi an hadha kullihi. Wato mutum ya biya bukatan haƙƙin ilimi, ya ba da haƙƙin ilimi ta hanyar daga ilimin. Wa an takuna gayatuhu ibtiga wajhillah. Ya zama manufarka wajen karantarwa kana neman yardan Allah. Asali shine shi wa'azi da duk wani abin da ake na addini ba a yin shi don neman duniya, asali saboda Allah yake. A ko makaranta ce ka buɗe ta addini, misali ka buɗe makarantar hadda ko islamiyya, ai wannan abu ne wanda yake da alaka da addini ko? So kar ya zama hadafin me za a bayar, ko za ka je ka karantar a makarantar addini. To kai ya zama asalin manufarka kana so ka ba da gudunmawa ne wa addininka. Abinda duk zai biyo baya shine ake cewa riban kafa. Ko ka buɗe makaranta, ba kamar yanzu misali makarantun islamiyyu da hadda, manufan ba zai taba zama ɗaya da na boko ba, ba zai taba zama ɗaya ba. Su na boko business suke yi, kai kuma ba business, kai ibada kake yi, ibada kake yi, kana neman yardan Allah ne, ba wai kana lura da abin da mutane za su kawo ka tara ba. Kana duba me yaran za su samu, in mata ne kake karantarwa, me za su fahimta na addini, wani irin future kake so ka samar musu, in yara ne wace irin future kake so ka samar musu don su zama wasu gobe. To wannan best of niyyanka, sai Allah ya taimake ka, sai zama kayi saboda Allah kenan. Ko kuma yanzu abin da kyau, wannan ita ce abin da ake magana haka. Ko limanci ne na juma'a, za a yi appointing naka a ce albashin ka kaza ne, amma ba wai gaya saboda wai albashin ka ke ba. Shi dai albashin support ne saboda ya baka daman lokaci da zaka ba wa mutane. To amma asali kai karantarwan saboda wa kake yi? Saboda Allah kake yi. Ko ka ga mutum an ɗauke shi daga nan Najeriya, irin wanda ake ba su kujeran aikin hajji, a ce su tafi su karantar da alhazai ko? Amma kuma akwai alawansu da ake ba su a miliyan 2, miliyan 3 ko miliyan 1 da wani yan doriya ko wani abu makamancin wannan. To wannan kar ya zama miliyan 2n da za a bashi saboda ya je karantar da alhazai, ya ga ya samu dama ya je aikin hajji shi ma, na biyu kuma zai wa. To asalin manufar ba wai miliyan 2n da aka bashi allowances da ya je ba. Manufar shine ya je saboda Allah dan mutane su fahimci saƙon Allah. An bayyana abin da kyau? Ita ce asali gaya dama. To kaga wannan harkar hanyar tamu tana da hatsari, tana da hatsari. Me yasa nace tana da hatsari? Ba kamar hanya bace ta yan siyasa, ba kamar hanya bace ta yan kasuwa ba. Shi wannan hanyar, shi hanyar dan siyasa kuɗin shi yake nema. Da haka in kaga yayi bakin jini ma, kaman bai da bambanci da me sunan shi, irin tiger da zai shiga cikin tabo ya nemo kifi ko wani abin da zai ci ko ya bata jikinsa, ko mutumin da zai shiga masai ya nemi abinci, ya shiga masai don ya kwashe kashi ya biya shi. Kaga wannan butubutun da yana da. To kai mai da'awa, duk bakin jinin da za ka yi da duk abin da za ka yi fa, in ba ka yi saboda Allah ba, to ya tashi a tutar babu. Don waya ba ko sisi ba za ka samu ba. Saboda Allah ne. Ko a kashe ka a tafarkin ko ka mutu a tafarkin, in ba su ka bata kanka wannan a banza, wayanka a banza a wofi. Asalin sai mutum ya yi shi saboda Allah, zai ga abu mai kyau, zai ga mara kyau, zai ji mai kyau, zai ji mara kyau. Kar wannan ya dame shi.